My Enemy kashi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ya gagara ƙarisa maganar ganin Razin ya wuce ya bashi wuri, domin dai shi ya riga da ya san ita ce. Roshan da ya shiru yayi ya bi bayansa ba tare da ya ƙarasa magana ba. Suna shiga falo ai kuwa sai suka tarar da 'yar amana sai ɗirkar rawa take yi ita kaɗai. A littafin da gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Har suka shigo bata san ma sun dawo ba, shi dai Roshan zama yayi sai dariya yake yi mata. Razin ne ya ɗauki remote ya kashe waƙar, da sauri ta juya tana kallon sa gira haɗe kamar za ta fashe masa da kuka. Roshan ya ce, "Ai da ka bar mata waƙar tunda tana so, domin ita tana jin nishaɗi, za ta rage wasu damuwar." Razin idanuwansa a kanta ya ce ba ta da wani damuwa sai na rashin sumar kanta. ‘Yar amana cikin fushi ta wuce da gudu ta nufi ɗinta can falo na biyu saman can sama. Ga hula tun a kanta, irin hular nan na sanyi. Razin idanuwansa akan hanyar da ta bi, fuskarsa a sake ya ce, "Na fi so ma ta riƙa kaɗa jitarta, hakan ya sa na siyo mata jitar." Roshan ya ce, "To banda ma abunka, ai dole ma za ta haɗa duka biyun tunda dai duk ta bi ta same su. Amma na fahimci tana son kiɗe-kiɗe da rawa, duk da kurmiya ce amma tana jin komai da komai, mayarwa ne kawai dai ba za ta iya ba. Shawara ɗaya, tunda dai tana son hakan, zai hana a shigar da me zai hana a shigar da ita makaranta na koyar da rawa? Kaɗa jita kuwa ai sai dai ta koya wa wasu ba dai a koya mata ba." Razin shiru yayi na ɗan wasu lokuta, daga bisani ya ce, "Idan na tafi wa zai riƙa kula min da ita? Ba zan bata ita kaɗai a gidan nan ba." Roshan ya ce, "To ka bayyanar da ita mana, kaga sai ka ajiye ta a can gidanmu ko?" Girgiza kai Razin ɗin yayi tare da faɗin, "No. Sai na dawo, ko da ma hakan zai faru. Ba na so ta takura sosai, na fi son zama ba tare da mutane ba, ta rinƙa zama a haka." Roshan ya ce, "To ka kai ta Bauchi wurin Aunty Yolash tunda ita kaɗai ce a gidan." Nan ma Razin ya ce a'a, ba haka yake so ba. Shawara ɗaya yanke cewa zai kawo mata wacce za ta taya ta zama a gidan. Akwai security da zai rinƙa kai ta makaranta ya kuma dawo da ita ba tare da kowa ya sani ba har ya dawo. Roshan ya ce, "Okay, amma waye ma za ka ajiye a gidan wanda zai rinƙa kulawa da ita?" Razin ya ce, "Akwai wata Blessing, zan dawo da ita gidan nan ta ci gaba da kulawa da Sara har na dawo. Zan rinƙa biyan ta salary duk wata, sannan kai ma za ka rinƙa zuwa kana ɗan duba ta sa'i da lokaci." Roshan ya amsa da cewa, "To shikenan, Allah ya ba mu ikon kulawa da ita yanda ya kamata." Suna cikin hiransu kwatsam suka jiyo sautin jitar 'yar amana daga saman ɗakinta tana kaɗawa. Razin miƙewa ya nufi inda ɗakinta yake, domin dai in dai ya ji sautin jitar nan gaba ɗaya hankalinsa tashi yake. Zuwa yake yi, zuwa yake ya zo dab da ita yana sauraron sautin. A falo ya bar Roshan, shi kuwa tashi yayi ya tafi domin dai ya san dalilin ruɗewar twins ɗinsa a lokacin jita. Razin shigarsa cikin room ɗin ya tarar da ita a tsakiyar gado ta ga hawaye nan shaɓe-shaɓe a kwance akan fuskarta ta yi kuka. Sam bai ji daɗin ganinta a cikin wannan hali na kuka ba. Ya saba ganinta a cikin farin ciki idan tana kaɗa jitarta, a wannan lokaci kuma kuka ya samu tana yi. Shi ma haurawa saman gadon yayi domin dai ganin hawayenta daidai yake da cire duk wani fata na jikinsa, saboda shi ji yake yin zafin kamar ana narka dalma ne ana ɗiga masa a jiki. Ya rasa gane mai yake ji a kanta, shi tausayinta ne yake yi ko kuma so ko kuma burgewa. Amsa ɗaya zuciyarsa ta bashi shine tausayinta yake ji. A ruɗe kai hannu a kanta yana faɗin, "Please dan Allah ki dakatar da wannan kuka Sara. It is okay, ba zan ƙara yi miki laifi ba. Yanzu ma ki je ki kunna waƙar ki, kin ji?" Juya masa ƙeya ta tana turo bakinta gaba tana kuka. Jawo ta yi tsakiyar faffaɗan ƙirjinsa ya rungume ta yana rarrashi. Ita kuwa ƙoƙarin ɗagowa take yi tana tutture shi, ita a dole ta yi fushi ya rabu da ita. Ganin ba za ta iya ƙwacewa ba yasa ta fara kai masa duka har da su cizo akan damtsen hannunsa. Ko kaɗan bai ji zafin cizon ta ba, sai cewa yake, "Sara, me damuwar?" Ta girgiza kai tana ta yin cizo. A haka ta tashi ta bar wurin, hular kanta ya cire gaba ɗaya. Zama ta yi ta kafa masa idanuwa jin hular ya cire. Ji ta kamar ma ta haɗe ranta tsabar takaicin cirewar hular kanta, domin dai za ta iya yin wanka ba tare da ta cire hular kanta ba, amma wai yanzu ba tare da wani dalili ba hular kanta an cire. Razin ne kai kafa ya kai Ya kafa nashi idanuwan a kanta, yana so ya yi magana amma ya kasa, tsabar mamakin yadda sumar kanta ya dawo kamar yadda take. Ita kuwa a tunaninta har yanzu kanta a gwaigwaye yake, gashi bai fara fitowa yadda ya kamata ba. Fashewa ta yi da wani sabon kuka, ta tashi da gudu za ta bar ɗakin. Ya yi saurin riƙo ta tare da juyar da ita saitin gaban miro, ya nuna mata kanta. ‘Yar amana zaro idanuwa waje ta yi sosai kamar ma za su faɗo. Ganin yadda sumar kanta ya dawo kamar ma ba a haske ba, ga sunan suna nan da yawa. Hannayenta biyu ta saka akan sumar kanta tana caccakuɗawa. Ta ga dai gashin kanta ne ba na wani ba. Shi ma Razin hannu ya saka yana murza ziran gashin cike da mamakin ganin ikon Allah, suma sosai a kanta. Ko dan ma kullum tana tare da hula ne yasa ba su gani ba oho. Cikin wata 3 gashinta ya dawo ba tare da kowa ya sani ba. Kanta sanye da hula amma bata san ma an maido mata da gashinta ba. ‘Yar amana wani irin farin ciki ne ya wanzu mata lokaci kankani, ta ruɗe ta juya tana rungume da Razdin sosai tana tsallen farin ciki. Shi ma kanshi Razdin ɗin abun ya nishaɗantar da shi, domin a halin yanzu ganin ‘yar amana a cikin farin ciki tamkar an yi masa bushara da gidan aljanna ne. Shi ma bai san lokacin da ya tsinci kanshi a cikin murmushi ba. Rungumar ta yayi yana shafa sumar kanta mai murɗi-murɗi kamar ma yanda yake a baya. A wannan ranar a tare suka kasance, babu wanda ya motsa ko ina a cikinsu, suna cikin farin ciki. Uncle Din ne zaune a saman gado, a yayin da ita kuma ‘yar amana ta ɗora filo a kan cinyarsa tare da ɗora kanta a kan filo. Yana wasa da gashin kan nata har bacci ya yi awon gaba da ita. Da ke yanzu dare ne, already sun ci sun sha ba tare da wata matsala ba. Yanzu misalin ƙarfe 10 na dare. Razin sai da ya fahimci ta yi nisa sosai a baccinta tukunna ya gyara mata kwanciya, ya rufe ta da mayafi, daga bisani ya kashe hasken ɗakin, shi ma ya fice a ɗakin tare da kulle ɗakin da key, ya nufi part ɗinsa. Wallahi tallahi ba zai yiwu ina fama da kaina baro-baro na baro gidan miji ki zo ki ɗora min wahala ba. Ehen. Ke wato ‘yar hutu ko? To bari ki ji, ni ba boyi-boyinki ba ce da har kina kwance sai dai na dafa ki ci. Sai dai ki bar mun gida, ehen, in kin cikin ƙoshi. Hajiya Kilishi tana kuka ta ce, "Haba Umma Saratu, ke fa ƙanwar mahaifiyata ce, shin idan baki riƙe ni ba wa zai riƙe ni? Mijina ya ƙi karɓata, ko ina na je guduna ake, ga a wurin aiki an kore ni." Ta ƙarasa magana tare da fashewa da kuka. Umma Saratu tana tsaye sai faman zabga mata harara take, ta sau ajiyan zuciya tare da faɗin, "Kin san dalilin da yasa kike ake ƙin ki ai." Hajiya Kilishi ta girgiza kai alamar tana son sanin dalilin da yasa ake ƙinta. Umma Saratu ta ci gaba da cewa, "Dalili shine lokacin da kike gidan mijinki duk danginki kin ƙin su kike, saboda kin samu abun duniya. Idan dangi suka je gidanki sun zamo abun wulakantawa kenan a wurinki. Shi yasa yanzu kowa ya fita sabgarki kuma babu mai zuwa inda kike. Ke ma kuma haka ba kya ziyartar ƴan uwanki bare ƴaƴanki, kuma ke kika hana su zuwa saboda ba ma da kuɗi, ba ma da abun more rayuwa. Na san dai Chief mijinki yana son ƴan uwanki, amma ke danginsa da danginki duk ba kya ƙaunar su. Kin fi son ki zauna daga ke sai mijinki da ƴaƴanki, ba kya son wani ya raɓe ku. Yanzu kuma da Allah ya tashi jarabtar ki sai kika rasa komai naki, babu miji, babu ƴaƴanki, sannan babu kuɗi, shi ma kuma aikin kin rasa shi. Dama mijinki ne ya sama miki, yanzu kuwa ya sa an kore ki, sai mu ga ta gadara. Ai Allah ne ya taimake ki da na karɓe ki da kuma na ji tausayin ki. Aikin banza, aikin wofi. Na san idan ma mahaifiyarki da mahaifinki suna raye da tuni masu yarda ke, saboda ke butulu ce mai manta alkhairi. Gashi kin jawo wa kanki abun kunya, labari ya baza ko ina cewa kina yawon bin hotel hotel da aurenki. Tir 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 da irin wannan wallahi. Kuma gashi waɗanda kike bin su hotel ɗin masu ma sun gudu sun barki, babu mai sauraron ki. Hatta ƴaƴan da kika haifa a cikin cikinki tun da kika dawo gida babu wacce ta zo bare mijinki shi da kanshi. Ki ma fidda rai a kan Chief, domin dai shi ya riga da ya yi aurensa, ya auro ƙanwar matarsa ta farko mutuniyar kirki. Idan kin gama kukan naki, ga can wanke-wanke da shara suna jiran ki, domin wallahi na gaji, babu dalilin da zai sa in yi aiki kuma in ciyar da ke." Umma Saratu tana kaiwa nan ta yi ficewarta daga cikin ɗakin Hajiya Kilishi, wanda ya kasance iya katifa ne a shimfiɗe a ƙasa, ko ledar ɗaki ma babu a wannan ɗakin. Tafiya ta yi tafiya, yau saura kwana 7 Razin ya koma US. Ita kuma 'yar amana an saka ta a wani tsararren makaranta private Da ake koyar da komai da komai. Makaranta ne na koyon karatu boko da Islamic. A ɓangare daban-daban kuma ana koyar da rawa da kuma kaɗa jita. Akwai waɗanda ake rubuta musu waƙoƙi ta Turanci da Larabci, sai su ba da sautinsu da irin basirar da Allah ya ba su. Salo babu kalan abun da ba a koyarwa a wannan makaranta. ‘Yar Amana kasancewarta ba ta iya magana ba balle a rubuta mata waƙa yasa take iya koyar da rawa, already ta iya kaɗa jitar ta dama. Da uniform ɗinsu na musamman, tun safe idan security ya kai ta makaranta ba a dawowa da ita sai ƙarfe 6 na yamma. Tana samun tsaro na musamman da kulawa. Idan ka ganta kai ka ce 'yar gidan shugaban ƙasa ce, domin tun daga kalar sutura da zaka gani a jikinta ba ƙananan mutane suke amfani da irin wannan suturar ba. Razdin ba ƙaramin kuɗi yake kashe mata ba, ga kuma wacce ya ɗauko, wato Madam Blessing, mutuniyar kirki ce, tana ganin 'Yar Amana ta ji yarinyar ta shiga ranta sosai. Da dukkan alama ma ba ƙaramin kulawa za ta samu a wurin Madam Blessing ba, domin Madam Blessing duk yadda ka kai ga kwatanta kirkinta dole sai ka ƙara mata. Baiwar Allah ce kwance a saman katafaren gadonta, idonta a lumshe kamar ma mai yin bacci, amma sai dai ba baccin take ba. Jin ana knocking ɗin ƙofar bedroom ɗinta ne yasa ta ɗan buɗe idanuwanta tana mamakin waye ya zo mata a wannan lokaci. Daga kanta sama tai tana kallon agogo da ke manne a saman bango. Misalin ƙarfe 12 na dare. Da sauri ta kalli bakin ƙofar, zuciyarta na bugan uku uku. A hankali ta tashi ta nufi wurin ƙofar, cikin kakkarwar murya ta ce, "Waye ne?" Ji ta yi an ba ta amsa da cewa, "An mata, ni ne, ki buɗe." Haɗe rai ta yi cikin fushi ta ce, "Me ya kawo ka ɓangare na?" Cikin sassanyen murya ya ce, "Please an mata, ki taimaka, magana nake so na yi da ke mai mahimmanci." Ta ce, "Shin gari ba zai waye ba ne?" Ya ce, "Don Allah." Jin kamar a cikin damuwa yake yasa ta buɗe masa. Ganin a halin da yake ciki ne yasa ta firgita, yana kame da cikinsa da hannu bibbiyu. Ko miƙewa ma baya iya yi. Idanuwansa duk sun bi sun kaɗa sun yi jajur. Yana fitar da numfashi da ƙyar kamar ma wanda aka kakkaɗo. Jiki babu ƙwari ya shigo cikin bedroom ɗin nata. Wuri ya samu a bakin gado ya zauna, domin idan ya ci gaba da tsayuwa zai iya faɗuwa tsabagen yadda cikinsa ke murɗa masa. Baiwar Allah gaba ɗaya ta gama tsorata, domin a halin yanzu da yake a cikin matuƙar damuwa ba ƙaramin ɗaga mata hankali yayi ba. Murya na kakkarwa ta ce, "Me ya faru da kai, yayi Roshan?" Ɗagowa yayi da ranannun idanuwansa yana binta da kallo, daga bisani ya ce, Ke ce damuwata, ke ce matsalata, amma ta dan Allah ki taimaka, ki taimake ni, ina cikin mawuyacin halin da ba zan iya control ɗin kaina ba. Mai ne miki ne kike azabtar da ni? Idan na yi laifi ki sanar mun ko zan samu salama a cikin raina. Wannan hukunci ya yi mun tsauri da yawa wanda ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Please amma na." Baiwar Allah tana tsaye a kansa cike da mamaki, ta goya hannayenta a saman ƙirjinta, fuska da ta ce, "Wai me kake buƙata ne daga gare ni, Roshan?" Cikin sassanyen murya ya ce, Ke nake buƙata amma ta. Da za ki mallaka mun kanki da kin kawo ƙarshen matsalata. Wani abu ta ji ya daki zuciyarta, cikin nuna fushi ta ce, "Roshan, please dan Allah stay away from me. Bana son kana kusanto ni, kana buƙata ta, amma ni san bana ra'ayin hakan. Ko ana dole ne? Shin ni kake so ko biyan buƙatar kanka kake so?" Haka lips ɗinsa ga yake kakkarwa haɗe da haƙorin shi kamar ma mai jin sanyi ya ce, "Ke nake so amma ta." Yana magana murya na kakkafewa sakamakon tsananin ciwon ciki da yake fama da shi. Murmushi ta ta ce, "To in dai har ma da gaske kana so na, ina so ka cire wannan batun daga bakinka kafin ka yi aure. Shin neman mata kake yi ne? Na san baka neman mata. Haka kake haƙuri har tsawon shekaru. To yanzu ma ina so ka ci gaba da haƙuri ka zauna da ni a haka idan za ka iya." Roshan ya ce mata, "Amma me yasa kika yanke wannan hukunci?" Murya cikin tsawa ta ce, "Saboda bana son ka Roshan, bana jin son ka a cikin zuciyata. Baka san irin raɗaɗi da nake ji a cikin zuciyata ba da na kasance ina daga kana da igiyan aure a kaina. Roshan, idan da na ce za ka samu farin ciki daga gare ni, na yi maka ƙarya, domin ni ma an datse mun nawa farin cikin gabaki ɗaya. Ina so mu ci gaba da zama a haka cikin ƙunci ni da ke, ni da kai zai fi."
Roshan ji yayi kamar ma an kwaɗa masa guduma a tsakiyar kansa, lokaci guda ya fara jin hawaye suna yi masa yawo a saman kuncinsa. Girgiza kai yayi tare da faɗin, kin zalunci kanki da baki sanar mun tun kafin a ɗaura aure ba. Sannan kin zalunce ni da kika kasa furta mun abun da ke ranki har kika bari aka ɗaura mana aure. Amma dan Allah ina son sanin dalilin da yasa ba kya so na. Baiwar Allah ta ce, duk wata hanya da ya kamata na bi don na nuna maka cewa ba na son ka na bi hanyar, amma ka kasa fahimta. An ce labarin zuciya a tambayi fuska, amma kai duk da haka baka gane ba, saboda a lokacin kwakwalwarka a toshe take, ba ta gane farin cikin mutum da kuma baƙin cikin mutum. Kai kanka kawai dai ka sani, farin cikin kanka kawai ka sani. You know what? Bari na sanar maka wani abu da baka sani ba. Ina da damuwa. Ina dai damuwa ta kake son sani ko? To yau za ka sani. Ƙarasawa gabansa ta yi ta durƙusa da gwiwowinta tana fuskantarsa a yayin da shi kuma yake zaune a bakin gado. Ta ce, yayi Roshan, kai haƙuri da abun da zaka ji daga bakina, duk da na san zaka ji babu daɗi, amma rashin daɗinsa nake so ka ji kamar yadda ni ma ba a cikin daɗi nake ba. Tun farko zuciyata da kai ta fara aminta, amma daga ƙarshe labari ta sauya zuwa kan Razin. Cikin rashin fahimta Roshan yake binta da kallo ya ce, ban gane me kike nufi ba. Ta ce, Razin ya saye min zuciya, shi nake so kuma nake son kasancewa tare da shi. Har yau har gobe son sa bai ragu a cikin zuciyata ba, sai ma ƙaruwa. Roshan wani irin zazzaɓi ne yake shirin rufe shi, murya na kakkarwa ya ce, amma me yasa baki sanar da wuri ba? Me yasa zaki cutar da zuciyarki? Kina son ɗan uwana amma kin kasa sanarwa kowa. Me yasa? Hatta shi kanshi bai sani ba. Inda kin sanar mun wallahi ba zan bari a aure na da ke ba. Ina son ki har a cikin zuciyata, amma jin irin son da kike wa ɗan uwana yasa na ƙara son ki. Amma ta ba zan bari zuciyata ta ci gaba da azabtuwa ba. Zan sama miki mafita. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Lokaci guda ta ji wani irin matsananciyar kuka ya yanko mata, kwantar da kanta ta yi kan cinyarsa tana kuka. Shi ma zamowa ya yi ƙasa ya ɗago da fuskarta suna fuskantar juna ya ce, kukan me kike yi? Ba na ce ki kwantar da hankalinki ba. Ina da Razin kike so, to ki haƙuri za ki same shi. Ya ƙarisa magana tare da fashewa da kuka, shi ma ya rungumo ta a jikinsa, duk kuka suke yi babu mai rarrashin kowa a cikinsu domin suna kuka ne na cikin damuwa ko in ce na shiga damuwa. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, aka yi awanni, aka yi mintuna, aka yi kwana. Har kwana 2 da faruwar haka, Roshan yana zaune a falo domin mitin da Abba ya kira su. Roshan ne yake son sanarwa Abba halin da baiwar Allah take ciki na tsananin son Razin, da kuma yana son sanarwa Abba cewa zai haƙura da ita domin sama mata farin cikinta. Tunani ya zurfafa, daga bisani Abba da ya katsar da wannan tunani, me yake faruwa ne Roshan? Roshan cikin tsananin damuwa ya ce, Abba dama ina so zan yi magana da kai ne. Abba ya ce, to ina jin ka Roshan, na kamar kana cikin damuwa, please dan Allah ka gaya min kaji. Lokaci guda sai ga hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarsa kamar ma wanda yake jira a yi masa magana, kuma dama yana maƙale da hawayensa. Abba ya ce, subhanallahi Roshan, kuka kuma? Kai ɗin, don Allah ka taimaka ka sanar mun, ba na so ka rinƙa jefa kanka a cikin damuwa, ka san kana da matsalar heart. Ka duba kamar ma mara lafiya da yi shekara a kwance, duk ka bi ka rarrame baka cikin hayyacinka. A hankali Roshan yake motsa bakinsa waɗanda suke ta faman kakkarwa bakunan nasa kamar ma mai jin zunzurutun sanyi. Da ƙyar da ya iya cewa, Abba please help me. Zuciyata yana yi min zafi. Lokaci guda ya fashe da wani irin raunannen kuka har sai da ma ya zame ƙasan kafet ya kifar da kansa a ƙasa. Babu abun da yake yi sai kuka. Kuka kawai yake yi. Jikin Abba ne ya fara yin ɓari gaba ɗaya, ya tsorata da ganin Roshan cikin wannan hali kamar ƙaramin yaro. Cike da mamaki ya nufi wurin da yake, shi ma ya durƙusa ya sa hannuwa ya ƙoƙarin ɗago shi. Abba ya ce, shin dota ce ta mutu ko kuma tana kwance ne a gadon asibiti? Ka sanar mun menene yake faruwa. Roshan muguwar damuwa ya shiga ba kaɗan ba. Roshan rungumar Abba ya jikinsa duk ya biya ɗauki zafi, murya na kakkarwa yake faɗin, Abba an mata ba ni take so ba. Gaba ɗayan mu babu mai kwanciyar hankali. Ni ba na cikin farin ciki, ita ma haka ba ta cikin farin ciki. Ina matuƙar ƙaunar ammata amma ita san ma ba ni ne a gabanta ba. Tun da muka yi aure tsawon wata 3 zuwa 4 yanzu ba mu taɓa rayuwar aure ni da ita ba Abba. Ina so na bar duniyan nan.
I'm really tired of this world. Wannan duniyar cike take da ruɗani da tashin hankali, Abba. Ina da abubuwan more rayuwa amma bana da kwanciyar hankali, Abba. Babu abun da na nema a duniyar nan na rasa na jin daɗi, amma Abba, zuciyata tana yi min zafi. Abba, na fita a cikin hayyacina. Abba shi ma idanuwansa ne suka cicciko da hawaye jin irin maganganu da yake fitowa daga bakin ɗan nashi. Tsananin tausayin Roshan ne ya ziyarci zuciyarsa. Kwantar da kan Roshan ya a saman kirjinsa yana bubbuga bayansa alamar rarrashi tare da faɗin, "Naji, na ji, faɗa min koma menene, insha Allahu zai zo da sauƙi. Gaya min me ke faruwa, kaji?" To, a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.